Ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kurum za ku ke samun abin da muke ɗorawa da ɗumi su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. A yau kuma za ku ji mu ɗauke da harsashen wani masani akan tafarkin fahimtar ɗabi'un bil'adama. Baya ga haka, ya yi wani harsashe na cewa muddin ba a ɗauki matakin gaggawa a masana'antar shirya fina-finai na industry ba, wato Kannywood, nan da 2025 masana'antar za ta rushe, kowa ya kama gabansa. Ko me abin dogaransa? To ya fa wuƙar ƙugu da wasu hujjoji da ya kawo guda 25 cewa muddin ba a kau da su ba, an kuma ɗauki matakin gyara, to tabbas industry wato Kannywood za ta yi gurgujewar da ba za ta ƙara farfaɗowa ba har abada. Don haka ku biyo mu domin jin harsashen wannan masani, kuma mu ji alƙalimar da ya yi dogaro da su wajen yin wannan kyakkyawan, ko kuma mu ce dogon harsashe. Ku biyo mu, mu je zuwa.
A soyayya ni ne mahadi, ke ce kika cancanta mu rayu kamar hantar jini.
Masanin ya lissafo dalilai 25 da za su rusa Hausa Film Industry wato Kannywood daga nan zuwa 2025 muddin ba a yi gaggawar ɗaukar matakin gyara ba a cikin masana'antar, in ji masanin. Don haka ku gyara zama, ga abubuwan da ya wasafa, za mu karanto su ɗaya bayan ɗaya domin kuma mu karɓi ra'ayinku, domin jin hakan da ya faɗa ya yi daidai da naku ra'ayin, kuma tunanin ya yi daidai da ilimi. Idan ya yi, sai ku ba mu taku gudunmawa. Idan kuma akwai saɓanin abin da kuke gani ya faɗa ba haka ba, to wala Allah sai ku kawo naku tsokacin, domin shi ilimi kogi ne, kuma kogi bai ƙi daɗi ba. A daidai kuma gurin da tunaninka ya tsaya, a daidai na wani ya ɗora. Haka zalika a daidai gurin da iliminka ya tsaya, a daidai na wani ya fara. Don haka ga abubuwan da ya wasafa guda 25 waɗanda su ne suke da alaƙa da rushewar Hausa Film Industry a shekara ta 2025 muddin ba a ɗauki matakin gyara ba, kamar yadda ya faɗa. Ga sunan kamar haka. Abu na farko da masanin ya rashin haɗin kai. Abu na biyu, hassada a tsakankanin juna. Abu na uku, rashin mutunta kai da sanin ya kamata. Abu na huɗu, rashin mutunta sana'ar kanta. Abu na biyar, rashin mutunta juna, wato abokanan sana'a. Abu na shida, ƙarancin masu ilimin addini da na zamani a cikin masana'antar. Abu na bakwai, kaɗan ɗin masu ilimin daga cikinsu ba sa aiki da ilimin da suke da shi domin ci gaban masana'antar. Abu na takwas, rashin shugabanci ta kowace fuska. Abu na tara, rashin neman ilimi akan sana'ar domin inganta ta. Abu na 10, rashin cikakkiyar wayewa da fahimtar abin da ake kira fim a matakin duniya.
Komai nawa za ki saita, mun zama gatari da kota a fage na shakuwa.
Abu na 11, mayar da masana'antar hanyar karuwanci ga matar masana'antar. Abu na 12, Mayar da masana'antar hanyar kawalci ga mazan masana'antar. Abu na 13, cinye du ta fuskar tattara komai kai kaɗai a cikin masana'antar da da yawa daga cikinsu suke yi a halin yanzu. Abu na 14, rashin faɗaɗa tunani wajen kawo labarin da za a saka a cikin fim. Abu na 15, fariya da riya da wasu ke nunawa ga wasu don sun samu abin duniya da shauransu. Abu na 16, zinace-zinace da ke yawo a tsakankanin 'yan fim ɗin da ma 'yan wajen 'yan fim ɗin, hakan shi ma ba da gudunmawa wajen sa fushin Allah cikin wannan masana'anta. Abu na 17, yin fim don mai zan samu ba don al'umma ba. Abu na 18, rashin inganta kayan aiki domin su yi daidai da zamani. Abu na 19, rashin baiwa sababbin fuska dama a cikin fina-finai ko kuma a cikin masana'antar, musamman maza, don ake ganin sababbin abubuwa kamar kowace masana'antar fim a faɗin duniya. Abu na 20, rashin sakarwa labari adadin kuɗin da yake buƙata don a samu abin da ake so a cikin fim ɗin, ba don komai ba sai don tsoron asara. Hakan na nuna cewa masu yin sana'ar ba su da cikakken imani akan cewa sana'ar tasu sana'a ce da za su iya fita.
Na yi ado na.
Abu na 21, ƙoƙarin sa mutumin da ya shahara. Abu na 22, rashin neman daidan juna sai dai aibu a koda yaushe. Haka zalika, abu na 23, rigimar shugabanci a tsakanin shugabannin masana'antar. Abu na 24 kuma shine shigar da kai harkar siyasa 100% gami da siyasantar da sana'ar baki ɗaya. Abu na kusan ƙarshe, wato na 25, rashin girmama waɗanda suka dace a girmama a masana'antar domin ba su darajar su ta manya. Hakan ma yana ba da gudunmawa wajen samar da gagarumar matsala a cikin masana'antar fim ta Kannywood, in ji wannan masani.
Yau na tsintuwa a soyayya.
Da haka mu ma daga nan Taskar Al'umma muke kira ga wayannan masana'antar su sani fa adadin mutanen da ke cin abinci a cikin wannan masana'antar ba su ya kamata a ce suna cin abinci ba, domin me? An tauye haƙƙi, an kuma tauye mudu. Domin me? Su je su bincika Bollywood, Hollywood, adadin mutane nawa ne ke cin abinci, maganar miliyoyi ake, amma Hausa Film Industry an saka abin a cikin ƙwarya ɗaya.